Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 30. Zan iya kashe ki a nan, babu wanda ya sani, babu wanda kuma zai taɓa sani. Bana wasa da yara Indomie generation irin ku. You always say baki son ki mutu yanzu. In har you want to lie to you want to live to, dole ki nutsu and say the truth. Don rayuwanki you depend on gaskiyan da kika faɗi ko ƙarya, and try me and see. Yayi maganan babu wasa, yana kallon idanuwanta da take zarowa tsabagen tsoro kamar za su fada a ƙasa. Hawaye na bin idonta. Ya ce, "On smarting ko tari kika min a nan, not just ihu, I will shock you, Rahima. Zan baki mamaki." Yayi magana tare da tashi ya cike salatif ɗin bakinta, ta rintse ido saboda azaba ba tare da ta yi ko da tari ba, tana sauke ajiyan zuciya. Sannan ya zauna ya ce, "Clean those tears." Da sauri ta sa hannu ta share su, ƙirjinta dukan ashirin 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 kawai suke tsabagen tsoro. Ita dama har ga Allah bata wani yadda da abokan abban nan wannan sojan ba, ta san mugu ne. Gyara zama ya ce, "Are you ready?" Gyaɗa mai kai tayi tana haɗiye hawayen da shirin zubowa. Yana kallon ta right into the eyes, irin kallon "I dare you to say lies ɗin nan. Ya ce, "Ranar da muka zo gidanku da Magrib ni da abbanki, baki fita ba after basket, momin ku ta ce min duk bacci kuka yi, ke ce kaɗai suka bari a ɗaki, baki riga kin tashi ba. Ya aka yi? Ya ina kika samu three bottle of codeine da weed that you were smoking ranar?" Wani irin racing heart ɗinta ya shiga yi, za ta fashe da kuka. Ya ce, "This is the last time da zan faɗa miki karki min kuka. Cry kika idan ban fasa miki tear bags da ke cikin idanunki ba." Haɗiye kukan ta yi gum tana kallon shi kamar za ta cinye shi da ido. Ya ce, "An sami." Gyaɗa mai kai ta da sauri ta ce, "A kaga ko?" Ta kasa magana tsabagen yadda ƙirjinta ke bugawa, bakinta ke rawa sosai. Ya tsare shi da wasu irin mayun idanu. Ya ce, "I'm listening." Ta ce, "Wallahi ina tashi daga bacci na shiga bathroom, na yi brush, na wanko fuska, na fito. Shine." Ta shiru. Yadda ya mata wani kallo ya sa ta ce, "Shine na gansu akan bedside drawer ɗina su uku da weed guda uku. Wallahi ba ruwana, ba ni na ajiye ba, na rantse da Allah." Ta yi maganan bakinta na rawa tana shirin kuka, amma inda ya tsare ta da ido da wuƙaƙe ya sa ta haɗiye kuka sosai. Yake kallon ta. Aisha interrogating criminal, so yana da knowledge. In har ya ma tambaya ka saki ƙarya zai sani, kana faɗin gaskiya zai sani, kuma ya san tambayan nan iyakan gaskiyan da ta sani ta faɗi. Mai hakan ya sa ya shiru. Puzzle question zai mata da shi ne zai zama kanshi da kanshi final amsa ɗin. Ya ce, "How did you escape from rehab?" Rawa bakinta ya fara, da ƙyar ta danne kukan ta ce, "Ranar I was bathing in the morning, all of us muna bayi, shine one woman ta faɗo bayin, na kusan ihu, shine ta rufe min baki." Nan ta bashi labari har inda suka kwana da abin da suka bata duka. Ta maza ta share hawaye da ya zubo mata. Gyaɗa kai ya cike da gamsuwa ya ce, "Who was the trace your boyfriend? Me haɗin ki da shi?" Fashewa ta yi da kuka, kallon da ta yi masa ta haɗiye kukan da sauri ta ce, "Wallahi ba boyfriend ɗina ba ne, ajin ɗaya a bed. Kaga ko ni ban da ko ƙawa ɗaya, kaga ko ni ban da ko ƙawa ɗaya a school ɗinmu. I don't talk to anyone, anybody a class ɗinmu. Shine kullum kullum ya ta kallo na yana min magana. Wallahi ban taɓa ce mai komai ba. Ranar da muka zo school za mu fara sauke ya Saddiqa a accounting department, sai ya Saddiqa da Luba da Zina suna ta zagina. Shine direba wai su zube, wai su daina biya min, ni yarinya ce. Shine fa na jawo shi na ce ya ƙara ce min yarinya sai na mare. Shine yayi Saddiqa ta dake ni, ta fisgo ni ta yarda na a ƙasan waje, ta fashe da kuka. Mugun kallon da ya mata yasa ta haɗiye kuka ta ce, Ya Saddiqa ta ce ma direba ya tafi ya kai su ya Luba, tun da rashin kunya nake mai. Na trekking to department ɗina, kuma fa duk ya fi nasu nisa, can ƙarshen school ɗin fa muke. Shine ta yi tafiyan ta bar ni. Na tashi ina kakkaɓe jikina, sai ga Cheris ya taya ni ɗaukan jakana, ya ce na zo mu je. Da ƙyar na shiga. Da muka je har an shiga lecture, shine sai ya ga codeine a jakana, sai ya ce ta bashi labarin tsaf har da yanda momi sai da ta gama, har yanda momi sai da ta gama. Cheris ɗin ta ce su tafi. Samar bai ce komai ba har ta gama yana sauraron ta. Ya ce, "Rehab doctor ki ya sanar da ni you have been taking drugs 8 years ago. Jikinki ya ba su that record." Ya kalle ta kamar yadda take kallon shi. Ya ce, "Your doctor told me baki daɗe da shiga 20 years ba. Bari na miki simple math. Subtract 8 Daga 20. Da sauri ta ce, "12." Gyaɗa kai ya ce, "You have been into drugs tun at age of 12?" Yaran 12 years ba ma su san me drugs ba, ba su san akwai wani abu shaye-shaye a duniya ba. Children of 12 years ko balaga ba su yi ba, ba su mallaki hankalinsu ba, ba ma su san menene duniyar nan ta kunsa ba. Listen girl, ya gyara zama ya ce, "Idan kika kawo min any gargada akan wannan tambayan, zan baki mamaki. I need answer. Tell me, ya aka kika fara shaye-shaye at the age of 12, ranar farko and everything?" Faɗuwa gabanta yake yi ba na wasa ba. Momi ta sha mata mata kar wanda ya ji tsakanin su. Ko ma menene, kar ta sake ta kira sunanta. Mutane da society sun ɗauka shaye-shaye is bad, but it's actually fun. Da daɗi, su ba su sani ba ne. Rahima, Samir ya daka mata tsawa tare da kai wuƙan ƙasan wuyanta, yasa ta fara wani nishi kamar mai shirin mutuwa. Duka jikinta moving yake. Wani zaro red eyes ɗin shi ya ce, "Tell me, how did you start doing drugs? Who the hell introduced you to drugs at 12 years old? Who?" Ya saka mata wani mahaukacin tsawon da bata san lokacin da ta ce, "Mommy, mommy na ne." Kallon ƙwayan idanunta Samir ya kafin ya dan koma baya, sai kuma ya zauna yana kallon ta, bai bari ya nuna mata anything ba. Hawaye ta share da sauri, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ya Samir, dan Allah kar ka faɗa mommy. Wallahi ta ce duk ran da na faɗa wani, daga ranar za ta daina suna, tunda ni ban riƙe sirrin ta amana ba. Please kaji, dan Allah, wallahi zan faɗa maka, amma kar ka faɗa, kaji?" Wani mugun kallo ya mata. Shiru ta ce, "Kaga ko ya Samir, duk duniyan nan wallahi babu mai sona kamar mommy. Tana so na dama da siya Saddiqa da ta haifa. Kaga suya Saddiqa kullum su yi ta duka na da ina kwana a ɗakin su. Mommy ta cire ni daga ɗakin, ta sa home decor ta zo aka tsantsara min ɗaki na, yafi nasu kyau. Kuma kullum da daddare a ɗakin ta nake kwana dan bana iya kwana ni kaɗai. Kaga bayan mama na ta karya ni ta bar gida, na dinga ciwo, zafi ko ina yake min, ana ta karya karya na ana mayarwa. Mommy in ana min ɗauri har sai Abba ya kore ta, don kukan ta har ya fi ƙarfin nawa saboda yanda take tausayi na. Mu dawo gida inda in ta kuka bana iya bacci. Wata rana ta zo da Abba ya fita sallar magariba, su Sadiqa ba sa ɗaki, ta zauna tare da rungume ni, tana tofa ma hannun karyan addu'a. Ta ce min za ta bani wani abu da zai sa na daina jin zafin hannun nan, amma kar in faɗa wa kowa. Ina so na gyaɗa mata kai. Ta ce kuma abin zai dinga sa ni farin ciki na manta da mama na muguwa. My mom is weak, but she is here now. She is my mom. She love me more than her. Ban ga bata taɓa dukana ba, kuma bata taɓa. Bana so na manta da ita, za ta min komi. Ta sa na kulle idona, na buɗe baki ta na ji dai wasu ƙwayoyi guda uku ta sa min, sannan ta zuba min wani ruwa mai ɗaci na sha. Ta kwantar da ni a jikinta tana min tatsuniya, na yi lamo ina jinta. Haka ne bacci. Sai washe gari na tashi, ai kwanuna babu ma inda ke min ciwo. I was so happy, na dinga murna, ina tsalle ina rawa. Ita ma tana taya ni. Da zarar na ji zai fara zafi, zan je ɗakin ta na ce ta bani abin nan, ta ce min na bari da magariba. Kullum da magariba take bani. Lokacin kuma sai na rufe ido na daina rigima har na zo na girma. Ta ce min na browsing uses of weed na yi. Kaga ko ya Samir, mommy duk wani abu da zai amfane ni take min, bata ma 'ya'yanta. Na ga weed na buɗe brain, haka ma shisha, dan akwai nicotine a ciki. Tun daga ranar ta ce kullum za ta dinga sa mini abinci, sai sa in babu shi a abinci ban iya ci, dan na saba. Kuma ko na fi duka su iya Sadiqa brain because of weed. Na fito da shi a WAEC JAMB kuma na ci 362. Mommy ko tsinke bata bari na ɗaga anything da zai ban wahala, bata bari na yi. Bana aiki nan shara, ban wanki, ban girki. Kuma in siya Sadiqa sun kai ƙara na ta dake su. Su kaɗai ke yin aiki, su yi abinci su kawo min har kan gado. Ran Saturday da Sunday kawai take sa ni na bi su Islamiyya, shi ma sai in Abba na nan saboda kar ya mata faɗa, amma in har bana nan zuwa, saboda in baya nan ban zuwa saboda duka ake yi. Siya Sadiqa kaɗai ke zuwa. In ƙaurin mommy ta je duba ni kaɗai za ta sa amma tsaraba kaya, dan ni ne autanta. Kaga yawan kayana ya cika wardrobe ɗina. Some kayana ma a wardrobe ɗinta suke. Ta kai ni salon, kullum da ni take fita. In Abba ya dake ni tayi ta fushi, in siya da Sadiqa suka dake ni ta kama su ta ce in zo in rama. Kaga bata bari a ci zalina. Bata son ta ganni cikin baƙin ciki. Duk wani abu da zai cire ni a damuwa za ta bani. Mommy na bala'in suna. Ta ce min that my weak mother ta taɓa sa ta ta ɓari bayan ta haifi Luba. Wai mama na Ta sa ta sai barin cikin ta na boy, amma bata riƙe ta da haka ba yasa ta ji zaluna ba ko ta lalata min rayuwa ba, sai dai ma ta so ni sama da yanda ta so nata yaran, kuma bata taɓa bari Abba ko Sadiqa sun gane ba. Da daddare take bani na sha ne bacci, kuma Abba shi yawanci a study room yake kwana yana aiki, sai tsakar dare yake dawowa, kuma wani zubin a sati bai fiye 3 days a gida ba, sauran ya tafiya. Sai sa duk ba su sani ba sai ranar. Shi ma na san Momi ta ijiye min ne kawai don ta ga bana cikin farin ciki, to ta zaci da daddare zan sha, shine ne kuma na ɗauka na sha a lokacin na mistake. Ta yi shiru tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Jikin shi ya mugun sanyi, jikin shi ya sanyi. All he sees a idanun Rahima is yarinta da mugun rashin wayo. Akwai yaran 20 da hankalin su is intact, but Rahima kan Momi ta brainwashing yarinya da ba ma ta san difference between right and wrong ba. Ta dawo da brain ɗin Rahima a full. Ajiyan zuciya ya sauke a hankali. Yan abubuwan da ya gani couple of times da ya je gidansu na dawo mai. Mai da wukan ya cikin box ɗin, ya rufe box ɗin, yana kallon Rahima da ke kallon shi har lokacin gabanta na faɗuwa. Ta ce, "Ai ba za ka faɗa ba ko?" Gyaɗa mata kai yayi, ya ɗau box ɗin ya tashi ya fita daga ɗakin. Bin shi tayi da kallo, sai kuma ta fashe da kuka ta koma kan gado ta kwanta, duk zuciyarta ya ƙi nutsuwa. Tunda Samir ya haɗu da Rahima, yau ce rana ta farko da ya ji rayuwanta da ita kanta Rahima ta mugun bashi tausayi. A mota ya zauna yana tunanin me zai yi, duk da dai bai sani ba. For now abu ɗaya ya sani shine zaman ba zai ƙara bari ta zauna da Momi ba. And duk inda maman Rahima take a duniyan nan, he will find her. Kiran Magrib da aka fara ya sa ya fito ya tafi masallaci. Wuraren 12 ya shigo ɗakin, ya ga ta daɗe da yin bacci bayan ta sha fruit salad ta ƙoshi. Ranar bacci sosai ta yi da daddare, bata tashi ba har Sauda ya tada ta da safe ya ce ta yi sallah ta yi wanka za su koma yau. Faɗuwa gaban ta yi, shi kuma ya wuce ya sauka ƙasa nan zai yi checking out and clear his bill. Wuraren 9 ya dawo, ya ga ta yi wanka tana sanye da ɗayan doguwar rigan, ta kyau duk da har yanzu da muguwar raman nan da ta yi. Hijabi ya nuna mata ya ce, "Saka mu tafi." Ɗauka ta yi ta saka, ta ɗau kayanta da ta haɗa a leda suka fito, sai kallon hotel ɗin take tunda suka zo, sai yau ta sake fitowa. Suka yi mota gaba ta shiga, shi ma haka. Haka nan sai ta tuna abin da ta yi ranar, wani kunya ya kama ta. Ta da motan yayi suka ɗau hanya, sai faɗuwa gaban ta yake kamar akwai abin da zai faru da ita. A haka har bacci ya kwashe ta. Sai da suka yi fakin a hanya lokacin azahar ya tada ta suka shiga wani masallaci kan hanya, duk da na maza ne ya sa ta koma can baya ta yi sallah, shi ma ya nashi a gaba, sannan ya sa mata snacks suka koma mota. Bata ma iya ci ba, bacci ya ƙara awon gaba da ita. Wanda ta ji ya sa ta buɗe ido, ganin suna ƙofar gidansu ya sa ta gyara zama tana zaro ido, gabanta na faɗuwa. Gateman ya buɗe musu, Samir ya ja motar ya shiga da ita ciki, sai kallon motar Abu da yake a fake take, sannan ya fakin ya fito tare da kallonta. Budewa ta yi ta fito a hankali, gabanta na faɗuwa sosai, sannan ya fara tafiya tana biye da shi. Labewa ta yi a bayan shi ya knocking ƙofar sitting room ɗinsu. Zina ce ta fito sanye da atamfa da ɗan kwali, ba ma ta lura da Rahima da ke laɓa ba bayan Samir da yake yana da tsayi. Cike da girmamawa ta ce, "Ina yini ya Samir? Abba na nan? Momi ta je sunan wata ƙawarta a Suleja, gobe za ta dawo." Wa kike wa cika da surutu haka Zina? Cewan Abba. Wa kika cika da surutu haka Zina? Cewan Abba da ke zaune a falo. Da sauri Zina ta matsa ta ce, "Abba, ya Samir ne ya zo abokinka." Da sauri Abba ya kalli ƙofar, ganin Samir ya sa wani salihin murmushi ya bayyana a fuskanci, ya ce, "Lieutenant, bismillah, son shigo." A hankali Samir ya ɗaga kafa ya shiga, da jin da murmushin kan fuskan shi. Hakan ya bama Abba da su Sadiqa daman ganin Rahima da ke tsaye bakin ƙofa, ta kasa shigowa, kanta a ƙasa, sai rawa kafafunta suke saboda muryar Abban da ta ji. Wani irin miƙewa Abba ya tsaye, idanun shi kan Rahima, sai kuma ya kalli Samir ya ce, "Are you together with this girl?" Gyaɗa mai kai Samir ya ce, "Abba, ka zauna, is a long story." Cikin fushi Abba na danne zuciyar shi ya ce, "Wani irin long story, Samir?" Ganin yadda Abba ya harzuka, is not even ready ya zauna a listen ya sa ya ce, "Abba, sarkin garin da ka kai yarinyar nan try to molest her. He tried rape her and she called naje and rescued her." Cikin wani irin fushi Abba ya ce, "Try to rape her?" Gyaɗa mai kai Samir yayi, don shiru Abba yayi, sai ya ɗan yi murmushi kamar wanda ya zare, kafin cikin wani irin masifa ya ce, "Finally ta samu mashinshini." Sai kuma ya shiru kafin a hankali ya fara walking down zuwa bakin kofan ɗakin inda Rahima take tsaye. Sauka ya, duk su Samir na kallon shi.
Sun zaci magana zai mata, kawai gani suka ya ɗauke ta da mahaukacin mari, ya ce, "Don uwarki, yau ɗin nan ba gobe ba, komi dare aurar da ke zan yi. Ba dai shaye-shaye kika saka a gaba ba, za ki ga hukuncin shaye-shaye." Ya fisge hannunta da sauri Samir ya fito. Kafin ya fito har ya kai ta mota, shi ya buɗe baya jefa ta ciki ya rufe. Samir ya gani hannu Abba ya ɗaga ma Samir da zai yi magana ya ce, "Kitson." Sadiqa da ta iso wajen da sauri ta ce, "Abba, dan Allah ka shiga motar." Ya ko kallon ta bai yi bai danna uban hon, Gateman ya buɗe mai ya fita. Dafe goshi cikin masifan fushi Samir ya shiga motar shi kafin gateman ya rufe ya fice ya bi Abban da ya ga motar shi ya mai nisa dan har ya hau kan titi. Sosai Rahima ke kuka ta ce, "Abba, dan darajar iyayenka kar ka mai da ni ƙauyen nan. Abba, dan Allah, wayyo momi na." Ko sauraron ta Abba yi bar ran shi ta farfasa kawai yake. Duk inda ya tuna shaye-shaye Rahima ke yi sai ya ji he can do anything limit to discipline her. Da wani mahaukacin gudu Samir ke bin shi sai da suka nisa sosai, sai da Samir ya ga babu motoci sosai a express road din, duk da ya san what is about to risky. Sannan ya wani irin overtaking Abba kafin ya kwana ya sha gaban shi. Motar Abba that was on high speed ya taka wani mummunan birki da sai da Rahima ta kwala ihu don ta zaci mutuwan ta zo kiris ya rage bai fi tsayin finga ba da motar Abba ta daki ta Samir. Samir bai damu bai buɗe motar ya fito, shi ma Abba ya kashe motar ya fito. Ya yi kan Samir cikin fushi ya ce, "So kake na kashe kasan?" Samir bai ma bi ta kan tambayan da Abba ke mai ba, cikin fushi ya ce, "Where are you taking Rahimatu?" Sosai zuciyar Abba ke da farfasa. Ya yi fantin motar shi ya ce, "Samir, that girl Rahima shaye-shaye take." To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.